An alternative voltage with a frequency of 5 HI has a period of dash. An alternative voltage with a frequency of 5 Hz has a period of dash. A, 0.05 seconds. B, 0.02 seconds. C, 0.20 seconds. And D, 0.50 seconds. You have 30 seconds. I will take the question again. An alternative voltage with a frequency of 5 Hz has a period of dash. A, 0.05 seconds. B, 0.02 seconds. D, 0.20 seconds. And then D, 0.50 seconds. You have 10 seconds. The question goes like this. An alternative voltage with a frequency of 5 Hz has a period of dash. A, 0 point.
Okay. Question 1. An alternating voltage with a frequency of 50 hertz has a period of A, 0.05 second, B, 0.02 second, C, 0.20 second, D, 0.5 second. An alternating voltage, 0.02, correct. In which of the following is the molecules of water moving fastest? A, steam, B, ice, D, black, C, red. Number 7, in which of the following is the molecule of water moving fastest? Moving fastest. A, steam, B, ice, D, black, C, red. A, correct answer. The girls, pick your question. Question number 5. Which of the following surface is the best observer of radiant energy? Which of the following surface is the best observer of radiant energy? A, white, B, black, C, red, D, yellow. Black, correct answer. The boys. The boys. Pick a question.
The boys, pick your question. 11 from English.
We don't have number 11 in mathematics.
Za mu yi amfani da abin da addinin Musulunci da kuma Allah yake ce mana Alƙur'ani cewa duk abin da za mu fara, mu fara da namiji. Saboda haka we are going to start with the head boy. Please come and stand here at the arena and present your speech to your parent as well as our special guest of honor. The head boy, your name, please.
بسم الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Good morning, everyone. On behalf of myself and my fellow colleagues, I would like to welcome you and thank you all for coming to celebrate with us the graduating class of 2022. Actually, today is a blessed day for us, for all of us here. It's been exactly 14 years since we started and over 2,700 days in this compound. And here we are graduating.
Actually, it's a very hard and tough journey, among the toughest journey we have so far. And I don't actually know what the future tells. I don't know what awaits us in the outside world. But anyway, I hope and I pray that it will be easy, inshallah. Serving as the head boy of such a prestigious school, I achieved a lot of success. But the best among all include the cooperation we got from among the students, unity, and improvement in teacher-student relationship, fitness of the student, welfare of the student, and much more which time can't permit us. Actually, our prefect did a very great job, and they deserve a pat on the back. I'm very proud of having you as my team, and I hope that the incoming ones will continue from where we start.
I'll just arrange the place.
So this speech is quite useless. Yes, very useless, in fact, if I ended without acknowledging the fabulous work done by our teachers and parents. Now tell me, where are we without our parents? Anyone? No, we'll be nowhere, in fact. On the other hand, our teachers did a very hard work. They did not only taught us lessons in class or coach us for our exams, but they imparted the hallmark of life on us. They worked tirelessly all day and barely sleep at night, just to make sure we succeed. And we pass with flying colors, alhamdulillah. So, I don't have that much to say, but all I know is that Sheikh Bashir, to me, is not just a school, but a family. And it flows in my veins and will continue to flow forever. Thank you very much. And that is just what I have to say. Thank you very much.
Thank you very much.
Dan Allah tafa masa. Please, a round of applause for the head boy, please. And now, back to the head girl. You have heard what he said. He said Sheikh Bashir is not just a school, but a family. And he said without his colleagues, the prefects, the journey wouldn't have been successful. Please, once more, a round of applause for him, please.
Ina head boy din ne gar ɗauko shi. Dama haka yake da zafi?
Assalamu alaikum.
Eh, na bayar.
Chairman of the board, board members, principals, guests of honor, teachers, other staffs, our esteemed parents, students, and my fellow graduates. My name is Aisha Aminu Ringim, and I am very proud to have been the head girl of Sheikh Bashir El-Rayya School in 2022. On behalf of my humble self and my graduating colleagues, I heartily welcome each and every one of you. I feel highly honored and privileged to address this special gathering. At the start of this occasion, I was quite nervous, not nervous to speak or to address you all, but nervous to know that this is the last time I will be addressing a community in which I have spent many years in. Today is the day that has taken a lifetime to reach, yet it feels like it was only yesterday that we were trying on our oversized uniform and preparing to enter the new seemingly world of high school. I'm so sad I'm going to leave the school that I've spent most of my life at, but at the same time, I'm excited by what is in front of me and the challenges ahead. Reflecting back on this 14 years journey that has been concluded, it has been both challenging as well as rewarding for this period of our lives. We have learned a lot. We have learned so many things, and we will not have learned such lessons without our teachers. These amazing people have guided us through tough times and given us fun ones. They have inspired us, and most importantly, they have disciplined us. For this, on behalf of the students of Sheikh Bashir El-Rayya, I would like to thank all the teachers for everything you have done. Jazakumullahu khairan. For me personally, my school life in Sheikh Bashir has given me so much. The daily training, discipline, the competitive outrageous classroom learning, the opportunity to perform mathematics quiz competition outside the school such as Cabalpedia, Interswitch Spark, etc., and other public speaking activities, and also the opportunity to hang out with my friends and develop friendship that will hopefully last for a long time. I would like to tell my classmates who are sitting here fully ready to face the next level of academic experience. Thank you for the amazing lifetime memories, the games, the fights, the team efforts, the assignments, the laughter, the pictures, and all the good times we had together. Thank you so much. I don't think I will ever forget this awesome experience. Without you guys, none of this will be possible. I hope we forget.
We forgive each other for the mistakes we have done willingly and unwillingly. To bring this address an end, I thank the school authority and all the students for giving me this privilege to lead and gain a lot of experience from leadership and all that the school has invested in us, both morally and academically. I would like to thank all my parents. I know I won't be able to mention all the things you have done to us. I will only say Jazakumullah khairan you too, because I know we will never ever pay you back. I pray Allah subhanahu wa ta'ala reward you with the goodness of this dunya and akhirah. I would also like to thank some of my teachers, especially Uncle Jafar Bobo, for supporting me in the classroom and in my role as the head girl, and Uncle Saleh for always being there for us. Then lastly, I thank Almighty Allah for taking us this far, and may He grant you all your heart's desires. And to my colleagues, that's the graduating colleagues, congratulations you all. Thank you.
Please, a round of applause for the head girl. That is a wonderful speech also, and a motivational speech from the head girl. I can see the arrival of our mothers. Without much more waste of time, let me quickly call on the debate club. The debate club. The topic of our debate is going to be presented in Hausa. But before then, I would like to call on one of our parents to be the chairman, wanda shine alƙalin muhawara. Kuma muhawaran yana ɗauke da, yana tattare da abubuwa masu jan hankali tare da kira ga iyaye dangane da su ɗauki mataki akan tarbiyyar 'ya'yansu. Ma'ana, za a yi muhawara akan takarda mai taken tarbiyyan, I mean, what is the title once more? Yauwa, wai lalacewar tarbiyyar yara laifin uwa ne ko laifin uba? To, ban sani ba, watakila idan sun gama za ku tantance mana. Ku bani dama in kirawo ɗalibai masu wanda za su kare masu kariya da kuma masu ƙin yadda da abin da ake faɗa. Please, all the, I mean, the debaters, please step out. The debaters, step out. You are not going to use the chairs. You are going to stand here. The girls should stand here. Tunda maza ne a nan, mata su tsaya a nan, sai mazan su tsaya a can. Suna ina ne? A alƙalin muhawarar mu na yau zai kasance Alhaji Aminu Sabo Dambazau. Don Allah a tafa masa. Ban sani ba in kuma zai wakilci wani ya zama alƙali. To, kafin nan kuma akwai har ila yau akwai Dr. Abdulaziz daga BUK, shi ma zai kasance ɗaya daga cikin alƙalan.
Ne ba mutanen kirki ba, suna faɗa irin abubuwan da ba su dace da tarbiyya ba a gaban yaro, ko kuma in ta je inda suke ko sun je inda take, ko a waya, irin shigar da suke yi ba ta dace da tarbiyya ba. Wannan yana ba da gudunmawa kwarai da gaske wajen lalacewar tarbiyyar yara. Idan muka dawo baya muka kalli maganar da na ce kalle-kallen banza ba tare da an duba wani irin fim ya kamata yara a kalla da su ba. Yanzu in ka lura, yaro ɗan ƙarami, irin fina-finan faɗan nan wa'inda ka tabbatar ba su taɓa faruwa a gaske ba, za ga yaro yana kwatanta yi. To fa ina da matsala a ce ɗan ƙaramin yaro yana kallon fim ɗin da mai aure ma bai kamata ya kalla ba. Da matsala, matsaloli, matsala, matsalai, matsaltsaloli. To ba ga wasu 'yan tambayoyi da nake so a yi mun, a amsa min tambayar su. Wai shin wa yake zama da ɗa ko da yaushe in yana gida? Wai wa yake fita da yaro gidan abokanansa ko kuma ƙawayenta? Wai shin a cikin uwa ko uba wa yake shafe awoyi suna kallo tare da yaro? Na ce hatta ma tarbiyyar yaro don ya rinka girmama mahaifinsa, ba uwa ce take koya wa yaronta ba? Na ce ba ita ba ce ne? Uwa ita ce dai wannan ɗin nan. Shi uba laifinsa in bai kula da abin da mahaifiya take yi ba, wannan shine laifinsa. Amma ta Ta wani tudu, ta wani gangare za a ce uba shine ke da laifi akan tarbiyyar lalacewar tarbiyyar yara? Yawanci iyaye, kafin a samu uba ɗaya tak wanda yake yin zaman awa 1 a cikin awa 24 da 'ya'yansa, gaskiya ana jima. Saboda ma yanzu ma in kuka lura, yawanci iyaye maza ba sa zama a garin da iyayen mata ake barin su. Yanzu misali, in ka ma fita daga gida, kafin ubanka ya ma kira ya tambaye ka inda kake, baba ku ta kira ka su wajen nawa. In ka ce wa baba ku za ka je waje kaza, ka gaya mata za ka je waje kaza ƙarfe kaza, za ka dawo ƙarfe kaza, lokacin yana yi za ta yi ma waya. To amma mahaifi ba shi ne da wannan ikon ba. To ta yaya za a ce mahaifi ne yake da wannan alhakin lalacewar tarbiyya? Uwa ba ta kula da wannan ba, da matsala. To sannan ma Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai hadisin da yake cewa ku nemar wa ƴaƴanku uwa ta gari. Wannan me yake nuna mana? Wannan yana nuna mana tsarara, yana nuna mana cewa iyaye mata sun fi ƙarfi a wajen yin tarbiyyar yaro. Saboda haka in uwa ba ta da tarbiyya, to ɗa yana samun matsala a wajen ɗa. Da wannan nake ƙoƙarin cewa Allah ya sa kun gamsu da cewa haka ne, cewa lalacewar tarbiyyar mata ya fi ta'allaka, lalacewar tarbiyya ya fi ta'allaka zuwa ga iyaye mata, ba iyaye maza ba. Na gode.
A tafa masa dan Allah.
Kafin na fara cewa kuma, bari na fara amsa maka tambayar ka da kake cewa wai ana cewa ka fara nema wa ƴaƴayenka uwa ta gari tun kafin ka aure. Kai mai isa tun farko baka je ka nemo mai tarbiyya wacce za ta kula maka da tarbiyyar ƴaƴanka bayan ka yi aure ba? Tun farko uba ne ya kamata tun kafin ya aure ya nemo yarinya mai tarbiyya wacce za ta kula mai da tarbiyyar ƴaƴan shi. Amma ina, sai dai abu kyalkyalƙyansa, maybe ko ya ga fara ne, ko a'a kyakkyawa ce, ko tana da gashi, ko tana da kuɗi, ko dai wani dalili ne na daban wanda zai sa ya aure ta. Ba don haka ba. Assalamu alaikum. Bayan gaisuwa irin ta addinin Musulunci, ina miƙa gaisuwa ta ga masu girma alƙalai, masu girma jagororin wannan muhawara, mai duba lokaci a kan kari, abokan fafatawar mu, assalamu alaikum. Suna na Ummu Kulsum Ahmad, ina ɗaya daga cikin wayanda suke goyon baya akan cewa lalacewar tarbiyyar yara daga ya tafi yawa daga fannin uba ne, ba daga uwa ba. Daga farko dai, menene tarbiyya? Tarbiyya wata halayya ce ko ɗabi'a ko da ake gina rayuwar ɗan adam a ita. Ana iya cewa tarbiyya ta shafi yanayin magana da shiga da mu'amala da jama'a da dai sauransu. Hakika yadda iyaye maza suke zama da yara a ɗaki ɗaya ko ɗaki kusa da ɗaki ba ƙaramin fitina ba ce ba. Ya kamata a ce iyaye maza ku fahimci cewa yaran yanzu tun a gida suke fara lalacewa. Ba kowane yaro ba ne yake fara koyon lalacewa daga waje ba. A tsari ya kamata a ce 'ya'yanku suna nesa da wurin kwanciyar ku. Bai kamata ba kwata-kwata a ce kai kana ɗaki kai da matarka, amma yara suna falo suna jin duk abin da yake gudana a tsakanin. Hujja ta ta biyu ita ce yawancin abin da yake faruwa yanzu, idan matarka ko kuma da ce uwar 'ya'yanka ta yi maka wani abu da ba daidai ba, kamata ya ka ja ta ɗaki kai mata nasiha cewa ta yi abu kaza ba daidai ba, sai ta gyara. Amma yawancin abin da yake faruwa a yanzu ne kana yi mata faɗa a gaban 'ya'yanta ko kana faɗar kalmomin da ba su dace ba. Wasu ma har dukan matan suke yi a gaban 'ya'yan. Kuna ganin hakan ba zai iya jawo gurin lalacewar tarbiyyar yaranmu ba? Na ce kuna ganin hakan ba zai iya jawo gurin lalacewar tarbiyyar yaranmu ba? Abu na ƙarshe da zan faɗa shine ita kanta tarbiyyar uwan ma a hannun uban take. To dan me za a ce tarbiyyar yara ta fi ta'allaka ne a hannun uwa? Iyaye maza yanzu suna barin ragamar tarbiyya ne, tarbiyyar 'ya'yansu ne akan uwa ba tare da sun taimaka mata ba. Bayan al'ada mun san cewa yawanci yaran yanzu ma sun fi jin maganar iyayen maza akan iyaye mata. Saboda haka idan aka ce iyaye maza za su ringa tsawatarwa da 'ya'yansu akan abin da suka ga suna yi ba daidai ba, to tabbas tarbiyyar yaran ba za ta gurbata ba. Idan muka duba muka gani, wani sa'in ma idan 'ya'yan sun yi wa uwarsu laifi, ƙarshe ma gurin uban za ta kai ƙara, saboda ita kanta ta san sun fi jin maganarsa akan nata.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Iyayena da malamaina, ina muku barka da zuwa wannan muhawara. Tabbas lalacewar tarbiyyar yara ta ta'allaka ne zuwa ga iyayensu mata. Duba da cewa uwa ita ce makaranta ta farko ga yaro. Duk abin da ta koya masa ko kuma ya gani tana yi, da shi zai taso, shi ya koya kuma da shi zai ɗore har abada. Saboda uwa ita ke kasancewa tare da yaro tun daga haihuwa har zuwa girmansa. Don haka alhakin kula da tarbiyyarsa ya rataye ne a wuyanta da kaso mafi rinjaye, saboda shi ita uwa ita
Take kasancewa tare da yaro tun daga safe har dare. Wata uwar ma guri ɗaya take kwana tare da yaronta. To ta ya za a ce uba da ya fita tun asuba, wani uban ma in ya fita tun asuba kafin yaro ya tashi ba zai dawo ba sai dare, yaron ma ya yi bacci. Wani uban ma sai ya wata da watanni baya gida. To ta yaya zai samu damar kula da tarbiyyar ɗansa? Ta yaya zai yi? Mutumin da baya nan ai ba zai san me yaro yake yi ba. Sannan idan aka ga tarbiyya ta yi kyau, daga uwa ne. Haka ma idan aka ga tarbiyya ta lalace, to daga wurin uwa ne. Saboda shi ɗa ya kasance duk abin da ya ga mahaifiyar shi tana yi, to kawai daidai ne a gurin shi. Ɗa yana da wannan abin, duk abin da ya ga uwarsa tana yi, to kawai shi daidai ne a wurin shi. Saboda shi ita mahaifiyar shi, uwa ita ce ya kamata ta tsawatar wa yaro a lokacin da ya wani abu da ba daidai ba, ta tsawatar masa tunda ita take tare da shi. Sai dai idan ta ga abin ya fi ƙarfinta, sai ta sanar wa mahaifinsa. To kuma mata suna da wani sakaci.
Take koya yaro cin abinci. Cewar uba, mahaifi, baba, abba, daddy shine da alhakin lalacewar tarbiyyar yara. Wannan abin ya daɗe yana bin iyali, yana lalata fiye da ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Na tambayi wata mahaifiya, na ce, "Baba, wai dan Allah menene tasirin mahaifi a rayuwar ɗa?" Wallahi shiru ta yi. Ta ce, "Taho mu je." Muka shiga gida, ta ɗauko ruwa da botiki da kwando. Sai ta ce, "Ka ɗauka wannan ruwan shine rayuwar ɗa. Wannan kwandon shine rayuwa ba mahaifiya, wannan kuma botiki shine rayuwa da uwa." Ta zuba ruwa a cikin botiki, ta zuba a cikin kwando. Na duba, na duba, na duba botiki, kwandon nan, ban ga komai ba. To ruwan ya zube. Na duba kwandon, na ga botiki, na ga ruwa ba. Ta ce, "To kaga bambancin, ba sai na ga abu, tabbas na gani. Wannan shine ɗan da ba shi da uwa, ba komai a rayuwarsa, wannan kuma shine mai uwa." Sannan kuma na kuma ce mata, "To da ake cewa uwa ce da alhakin lalacewar tarbiyya ba?" Ta ce ita a ganinta 100% lalacewar tarbiyya uwa ce. Saboda shi yaro ba shi da wani abin yi a matsayinsa na yaro in ba abin da uwarsa ta yi masa ba. Saboda hatta ubansa in ya yi abu, dama shi dai yaro in ya fita waje abin da ya ga ana yi shi yake kwaikwayo, kuma in ya dawo gida sai ya yi wa mahaifiyarsa ta gani. To hatta da uban yaro, yaro yana ɗaukansa ne a matsayin bako kafin ya saba. Saboda abin da ya ga ubansa ya yi zai zo ya yi wa mahaifiyarsa. Ruwanta ne ta ce wannan daidai ne, haka zalika ruwanta ne ta ce ba daidai ba. Ta ce min 100% lalacewar tarbiyya uwa ce. Ta kuma bani wani misali. Ta ce, "To yanzu ba ga wani misali ba. Ka ɗauka wannan botikin shine uwa." Ta kawo wani botikin da ruwa, sai ta ɗauko ta wani ta zuba wa botikin ɗaya, ɗayan kuma ta bashi. Na ga ɗaya ya yi baki, ɗaya ya yi haske. Na ce, "To ka gani, wannan shine mai uwa ta gari, wannan kuma mai uwa mara ta banza." Ba zan haƙura ba. A ƙarshe dai dole ne zan haƙura. Cewar uba ne ke da alhakin lalacewar tarbiyyar 'ya'ya, da Allah wannan zancen a bashi saboda ba na son zancen, baya min daɗi. Assalamu alaikum.
A tafa masa da Allah, duk da ba mu ga ruwan riɗi ba. To sai mu zuwa ga mutum na ƙarshe a ɓangaren mata.
Abin da aka ce ba ca aka yi wai nauyin tarbiyya ya ɗauki ne a kan uba ba, ca muka yi maka shi uba shi ya kamata ya nemo mace ta gari kafin ya auro ta ya kawo ta gidansa, sannan ta ba da tarbiyya mai kyau. Suna na Rukayya Kabir Yusuf, ina tsaye ne domin na goyi bayan cewa lalacewar tarbiyya tana ga iyaye maza ne. Uba shi ne ke tsayuwar daka wajen ganin ya ga tarbiyyar 'ya'yansa. Kamar uba bai kamata a ce ya fita tun safe bai ga fitarsu ba, 'ya'yansa bai san shigarsu ba, bai san fitarsu ba, bai san shigarsu, bai san fitarsu ba, bai san wa'inda suke mu'amala da su ba. Sannan kuma uba shi ya kamata ya ɗauki 'ya'yansa ya kai su makaranta wacce ta dace, ba wai irin iyayen yanzu ba, burin su kawai wace makaranta ce ake turanci, wace makaranta zan sa 'ya'yana daga sun iya turanci sun fito su kowa. Kamata ya ka duba tarbiyyar makaranta. Yawanci makarantun da za a ce ba a yin Hausa, turanci, duk na ƙabilu ne. Kwata-kwata ma addinin ma da komai ba yin sa suke ba, turanci ne kawai. Sannan kuma wasu iyayen suna ba wa 'ya'yansu wayoyi masu tsada, motocin hawa.
Wani ƴaƴa wance wance wannan da wannan ba zai ce ina ruwan ƴaƴana ne, duk ba don su nake neman wannan kuɗaɗen ba, in ban ba su ba ya zan yi? Daga nan ba su mai da hankali wajen ganin sun ci jarrabawa ba, za su fara bibiyar ɗalibai ta kowace hanya ce sai sun ga sun ci makin da ya dace sun kawo. Da wannan nake cewa alƙali za
In ji maza wai suna da abin da za su ce, ban sani ba kuma kuna da shi?
Wayannan abokan muhawara ta sun ce min gaskiya abin da na yi bai dan dace. To amma gani dai abin da ciwo a ce wai maza ne suke lalata da tarbiyyar 'ya'ya. Amma duk da haka, duba da yanayi na zamani, yanzu an ce sai ka haifi ɗa ne baka haifi halinsa ba. Sai ka ga a gida ya samu duk wata tarbiyya da ta dace, amma da ya fito waje haɗuwa da abokan banza sai kuma ya lalata tarbiyyar. To saboda haka nake cewa ina ga lamari na tarbiyya sai dai mu fawwala wa Allah lamarin, saboda Allah ne ke da alhakin gyarawa da kuma lalacewar komai. Muna roƙon Allah ya ba mu tarbiyya ta gari wacce so ya yarda da ita, ya kyautata gabanmu da bayanmu, ya ba mu karatu mai amfani. Amin amin. Ya ji kan iyayenmu maza da mata. Madalla.
Mun gode masu muhawara. Yanzu za mu ba wa abin magana, za mu miƙa wa alƙalanmu abin magana don su tantance mana waɗanda suka cinye wannan muhawara.
All protocol observed. It is my pleasure to present the result of the house debate. Alhamdulillah, both sides have tried their best. And if we are talking of socialization, of course, or morality in the society, then of course, there are agencies for socialization, for moral bringing up of children. One, of course, we have to look at the family. We also have to look at school. And we also have to look at the influence of the peer or peer group, that is friends. Some scholars are of the view that even religious institutions such as mosques and churches also do play an important role in shaping the moral bringing up of children. Now, from what we have heard from both the side of the boys and of course the girls, we can say that both groups have tried their best. But in conjunction with my co-judges, Dr. Abdulaziz, okay, and plus my own humble assessment, we acknowledge the fact that there are 5 points required to win this debate, and we are able to weight each of the points to be awarded 10 marks. In so doing, the result of the debate is scored as follows. We can start with the boys. Boys, out of 50 marks, out of 100, they scored 45 marks. Give us a round of applause. Now, the girls also, they tried their best. They scored 55 marks. Now, this is not an indication that the girls, okay, have outweighed the boys in terms of scoring. But it has to do with the criteria that myself, my colleague, Dr. Abdulaziz, Has followed in the assessment. Now, in the assessment, we acknowledge the fact that the guests have utilized, have referred to the verses of the Holy Quran, and they were able to also give us a detailed illustration from the Hadith of the Holy Prophet. Now, in the process, we were able to win the two groups, and therefore the guests are returned as the winners of this debate. Thank you very much.
Thank you, Honorable Mr. Chairman, for that wonderful announcement of result. The boys, tight up your belt. Next time, you do better. Next on my agenda, without much more waste of time, I will call on Bilal Idris Mudassir to present a paper titled Insecurity in Nigeria and in Kano, and Kano in particular. Bilal, Bismillah. Clap for him, please. A round of applause for Bilal. He is to present a paper titled Insecurity in Nigeria and Kano in particular.
Shi ne zai magana akan bal? Akan bal ya kamata ya magana.
Good day, sirs and Mr. Honorable Chairman, distinguished guests, our parents, and my fellow students. I am Bilal Idris Abubakar, a member among the graduates. I stand here in front of you all to present a paper titled Insecurity in Nigeria and Kano in particular. What is insecurity? It is the state of not being safe and protected at home, at the entire society at large. The state of insecurity in my nation is something to write home about, as no Nigerian citizen is safe to travel by road or rail. This is as a result of the help of hoodlums who are kidnapping, abducting innocent people and ask for ransom. Let me cite an example with Kaduna State in northern Nigeria. Today, this state is no-go area, as all the activities of being insecure in Nigeria is done there. Attack today, attack tomorrow, and attack the following day and every day. What has led to all these crime activities? I personally, I am what the government from the state federal. When the issue of sack teacher was done, nothing has happened to reduce the pain, not until these affected people turn out to be something else. My dear listeners, let me also bring you back to my state, Kano State, where the children under the age of 18 downward are involving themselves in armed robbery and even assassinate somebody and collect his or her items. This is not the issue. The issue is that have the government do to solve these big problems? I think nothing instead is done. They increase the rate of crime in the state because we have seen somebody was killed in front of the governor's wife in Kumbotso local government and nothing was done. That person is gone and gone forever, except the case of little Fua Hanifa, who was killed and slaughtered by her own Islamic school teacher. The prosecution was done because the entire society and the whole world intervened, and that is why justice was done to the killing. The way at which the rate of crime is increasing in my state as far beyond our imagination, and that is why I will advise our parents to make sure that discipline is inculcated into my next generation. God bless Nigeria. God bless Kano State. Thank you.
Please, a round of applause for that wonderful paper presentation by Bilal Idris Mudassir. This touches my heart a lot. He says something about insecurity, and most of our parents here has failed to pay attention to what he is saying. It is unfortunate that the way and manner crime is happening in Nigeria today is beyond human imagination. And that is why I will also advise parents to carefully, intensively put eye on their works and then knows when and how their children.
مع المدارس الشيخ البشير الريح. أدخلني الأب العزيز الحاج أحمد نمدو قسم الروضة مذ كنت صغيرة، لا أعرف القراءة ولا الكتابة، ولكن هل تعرفون ماذا؟ فأتى لدي حظ كبير في معرفة كيفية القراءة والكتابة، في معرفة كيفية القراءة والكتابة مع نهاية فصل ثاني لقسم الروضة، وذلك بجهود مديرة لهذا القسم المبارك، أمي وحبيبتي الحاجة زليخة آدم إبراهيم، والمعلمون والمعلمات لهذا القسم أيضا. بعد ذلك واصلت تعليمي إلى قسم الابتدائي مع المدير أستاذ بهاء الدين محمد. تعلمت الكثير من المعلومات والمعاملات والعبادات في هذا القسم المبارك، وقضيت هناك 5 سنوات كاملة، ثم إلى قسم الإعدادي والذي يقوده الأستاذ عبد الله سليمان، قضيت معهم 3 سنوات كاملة، حيث بدأت آفاقي تتفتح، كما أن النضج فهمي زاد على ذي قبل. مشاهدين والمشاهدات الكرام، وها أنا الآن أم كلثوم أحمد نمدو بين إليكم أتخرج اليوم من القسم الثانوي بعد سنوات 3 كاملة، وقد أصبحت ما أصبحت في الحياة والعلم والتربية والمعاملات وما إلى ذلك مع المدير الحاج عبد القادر عنوة العزيز، كل ذلك بفضل هذا المجمع السوداني النيجيري. أشكر أبي العزيز الحاج أحمد وأمي العزيزة، وأشكر أختي وأشكر إخوتي وأخواتي، وأشكر المعلمين والمعلمات والعمال والعاملات لهذا المجمع المبارك، مجمع مدارس الشيخ البشير الرية. أشكركم جميعا والحمد لله أولا وآخرا.
Jazakallah, sorry.
Jazakallahu khairan.
Jazakallah khairan, sorry, it's a slip of tongue. That has been a wonderful presentation by Umm Kulsum Nuhu Namado, who presents a paper using the dialect of Arabic. Without much more waste of